Barkanku da zuwa ziyara kabarin Sir Abubakar Tafawa Balewa, shine Prime Minister na farko a Najeriya. Idan baƙi suka zo ziyara, abin da muke fara gabatar musu da shi shine wannan dogon abu. Wannan dogon abu da kuke gani shi alphabet ne na A, farkon sunan Abubakar. So a nuna muku Abubakar no more, baya raye, sai aka kifa A ɗin upside down. Da duk inda za ka shigo cikin garin Bauchi kilomita 3, wannan abun ake fara gani. To shine zai baka sign ka zo Bauchi. Shi dai wannan gida da kuke gani an ƙirƙiro gina shi ne don a karrama Sir Abubakar Tafawa Balewa a 1975. Aka fara wannan gini a 1977. Aka kammala wannan gini gaba ɗaya a 1979. Shi dai wannan gida gaba ɗaya an gina shi ne akan kuɗi naira 700,700 da kwabo 60 a ƙarƙashin mulkin Yakubu Gowon. Yakubu Gowon bayan an mar coup, Obasanjo bayan ya hau kan mulki shine ya ƙarasa wannan gini akan daidai wannan kuɗi. Nan jihar Bauchi, Brigadier Garba Duba shine gwamnan jihar Bauchi a ƙarƙashin mulkin soja. Kamfanin da suka gina wannan waje ana ce masa Arewa Construction, wanda suke zaune a garin Kaduna. You are welcome. Bismillah. 700,700 da kwabo 60. Eh, shine aka gina wannan waje gaba. Za ku ga haske daga gate ɗin nan zuwa nan. Ma'anan hasken nan shine iliminsa da ƙuruciyansa. To akwai wani duhu da za mu shiga. Wannan duhu, wahalhalu da Sir Abubakar Tafawa Balewa da Sardauna da Dr. Nnamdi Azikiwe da Awolowo suka sha don sama mana 'yancin kai lokacin Najeriya tana cikin duhun kai. To suka shiga wannan duhu don su sama mana haske. Ma'anar wannan duhu kenan da za mu shiga na farko kenan. Yawwa, kamar wannan little light, wani ɗan haske da za ku gan shi, wannan haske da ya gifta. So akwai ma'anar wannan hasken. Wannan haske ma'anarsa Sir Abubakar Tafawa Balewa sun tafi Ingila, sun zama da sarauniyar Ingila. Lokacin sun ga an ba Ghana 'yancin kai, suka je neman wa Najeriya 'yancin kai. Sai sarauniyar Ingila take cewa ba mu kai mu mulki kanmu ba daidai wancan lokacin, saboda akwai sharuɗoɗin da ake nema, ita Najeriya bata cika sharaɗoɗin ba. Bayan sun dawo gida Najeriya, suka duba cewar ko da an ba da 'yancin kai, saboda su ne su masu son adalci ne, kowane yanki a ba su daidai guraben da ya kamata a ba su. Sai aka duba nan arewa ba cikakkin 'yan boko, already kudu kuma suna da 'yan bokon su. Da suka duba, sai suka tura yaran su zuwa Ingila domin neman ilimin boko kafin a ba da 'yancin kai. A cikin yaran su wanda suka tura akwai Sarkin Gombe mai rasuwa, akwai Nuhu Bamalli, akwai Ɗan Masanin Kano, akwai Sardaunan Dutse, akwai Shehu Musa Yar'adua, wan Umar Musa Yar'adua. To kun ga an ɗan samu haske kenan dan zaman da suka yi. Shi kuma wannan duhu da za mu shiga na biyu, shi sun ci gaba ne da gwagwarmaya domin samun Najeriya 'yancin kai, wato ba su karaya ba kenan, suka ci gaba da gwagwarmaya. Shine wannan duhu da za mu sake. Yawwa, kaman nan za ku ga haske. Wannan hasken ma'anansa lokacin Najeriya ta sami 'yancin kai 1st October 1960, wanda duk Najeriya da inda ka je ana raye-raye, ana nishaɗi, ana kiɗe-kiɗe lokacin Najeriya ta sami 'yancin kai, wanda har yanzu idan shekara ta dawo akan nuna wannan farin cikin wannan rana, ba a taɓa manta da ita wannan rana. Su Sir Abubakar Tafawa Balewa sun yi ƙoƙari don su samu a Najeriya 'yancin kai, kuma buƙatar su ta cika a daidai wannan lokacin. Yawwa, kamar wannan matattakala za ku gani kashi biyu, wayannan manya, wayannan ƙananu. Wayannan manyan lokacin muna ƙarƙashin mulkin Turawa, duk abin da za mu yi ba mu san me yake hukunci ba a nan Najeriya, sai mun tura Ingila. Idan muka tura Ingila sai yayi wata 6 tukunna su turo mana amsar da za mu yi a gida Najeriya. Wata 3 tafiya Ingila, wata 3 dawowa. Lokacin Najeriya ta mallaki jirgin ƙasa guda biyu masu amfani da gawayin nan. So suka ba India guda ɗaya, suka riƙe guda ɗaya. To da wannan jirgin ƙasan ake amfani ake kai saƙon da zuwa da dawowa. A wancan lokacin sukan tura iyayenmu da kakanninmu kaman bayi, sai yanda suka yi da su. To kaga muna ƙarƙashin hardship, muna ƙarƙashin wahala kenan a wancan lokacin. Nan kuma lokacin mun samu sauƙin mulki.
Duk abin da za mu yi, Sir Abubakar Tafawa Balewa sun sama mana sauƙin mulki. Mu ne za mu tsara abin da muke so a gidan Najeriya mu wanzartar ba tare da Ingila ba sun san halin da muke ciki ba. So wannan ta nan wajen ake bi saboda can ɗin yana da wahala. Kamar nan wajen za ku ga an rubuta "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un", wato daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Kamar wannan slab gap ɗin, yanka yankan nan, ma'anarsa rarrabuwan kai da aka samu a Najeriya bayan kashe Sir Abubakar Tafawa Balewa. Za ku ga colour a jikin bango, ma'anarsa kamar yarurrukan da muke da su a Najeriya guda 360, lokacin Sir Abubakar Tafawa Balewa yana gudanar da mulkinsa, duka wannan yarurrukan ya haɗa su, ba faɗa ba ƙyamar juna, shine ake cewa Najeriya one. Kamar sama a buɗe, a nuna muku yana da buɗaɗɗen zuciya, shi kowa nasa ne. Kamar iya da nuna muku a waje, ita ne akan angle ɗin, a nuna muku Sir Abubakar Tafawa Balewa shine yake kwance a nan. Shi dai Sir Abubakar Tafawa Balewa ya riƙe makamai ne guda 36 tun daga nan jiha har zuwa prime minister, amma duk da haka ya rasu bai bar komai ba sai gida ƙwaya ɗaya da gona ƙwaya ɗaya. Ya rasu ya bar mata guda uku, ya bar yara 19. A cikin 19 nan akwai guda 14 suna raye, ƙwaya biyar sun rasu. Shi dai Sir Abubakar Tafawa Balewa dai an kashe shi ne a yayin da zai je rangadi. Suka kashe shi tsakanin Lagos da Ibadan a wannan jejin. Suka yi mara yankan gunduwa gunduwa, suka watsar da shi a cikin jeji. Mutanen arewa aka ga ba a ga prime minister ba kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku. Aka tafi neman prime minister, aka samo shi a halin da ake ciki. Shi ne aka tattaro shi a motansa na da, ita ce Land Rover. Aka zo aka bisne shi a nan ɗakin mahaifinsa ne. Bayan an bisne shi, mutanen arewa suka ce an cin zarafi, aka ringa faɗan Biyafara, faɗan Ojukwu. Presently dai har yanzu ba zaman lafiya saɓanin da. Da kuma lokacin ya haɗa kai da al'umma, Najeriya ɗaya, kai ɗaya, Najeriya ɗaya. Amma tun daga wannan bayan kashe shi aka sami saɓanin haka. Shi dai Sir Abubakar Tafawa Balewa dai, shi mahaifinsa sunansa Malam Yakubu Ɗanzala, mahaifiyarsa sunanta Aisha Felu. Mahaifin Sir Abubakar Tafawa Balewa shine malamin hakimin Tafawa Balewa. Sir Abubakar Tafawa Balewa yana da shekara 4 mahaifinsa ya rasu. Sai ya zauna wajen hakimin Tafawa Balewa da amininsa, ana ce masa Sa'adu Zungur. A wancan lokacin ba a ma sa su a makaranta ba kafin a sa su, amma sukan fi 'yan cikin ajin, tunda akan nemi ba da amsa, su 'yan wajen su ba da amsa. Sai Turawa suka ga hazaƙansu, suka je suka sami hakimin Tafawa Balewa, suka ce suna buƙatan yaran nan saboda hazaƙansu. Aka fitar waje da su na farko, karatun na farko aka fitar waje. Kafin su zo ya sake fita da kansa ya je karanci education. Bayan ya dawo, shine a makarantar da ya fara na wannan firamaren, shine aka bashi headmaster na wannan makaranta, shine Bauchi Probational School. Baya ga haka ya zo ya riƙe ES, shine education secretary. To step by step step har ya zo kan wannan matsayin prime minister. Saboda in nace zan gaya muku mukaman da ya riƙe, za mu ja lokaci har zuwa wannan prime minister. To ana so 'yan Najeriya sun ji daɗin mulkinsa, suna so ya koma tenure na biyu, shine aka yi wannan kisan gilla Sir Abubakar Tafawa Balewa. Nan dai da kuke gani, duk wanda ya hau shugaban ƙasa yakan zo nan. Shi wannan shugaban ƙasa bai zo ba, amma ministocinsa sun zo da sanatocinsa gaba ɗaya group sun zo sun ba da albishir, shi ma ya ce yana zuwa. So wannan waje da kuke gani yana ƙarƙashin Bauchi State ne, Ministry of Culture and Tourism. Shi kuma da other place shine yake ƙarƙashin National Museum Commission, yana property ɗinsa daga kan takalminsa zuwa abubuwan duk da ya amfani. To shi dai Sir Abubakar Tafawa Balewa dai an haife shi ne 1912, ya koma ga Ubangiji 1966. Bayan samun yanci da shekara 6 aka kashe Sir Abubakar Tafawa Balewa. Daga kashe Sir Abubakar Tafawa Balewa zuwa yanzu kun ga shekara 56 kenan. Yawwa. So nan wajen da kuke gani, dawa nan wajen ruwa ne, sakamakon baƙi in sun zo da daddare, ga fitilan da yake haska ruwan nan. Ruwan kuma haskensa sai reflect ɗin jikin bango, sai a yi musu bayani. Sakamakon mutanen mu suna so su saka wani abu a ciki, in mun shiga da su sai su ɗauki ruwan haka, kamar suna ɗibi ruwan suna neman wasu abubuwa. To ba don haka aka yi ba, shi yasa aka katse. Ko da baƙi sun zo komai dare, za mu yi amfani da lanta mu shigo da su mu yi masu bayani. Yawwa. Wajen da kuke gani nan wajen, za ku ga nan wajen, shi nan wajen ma'anansa idan manyan baƙi sun zo ko da 'yan makaranta, 'yan excursion in suka zo, so sukan yi taken Najeriya a wannan wajen. Shine nuna farin ciki da samun Najeriya 'yancin kai.
Kamar daidai wancan wajen ɗan duhun nan ɗan kaɗan, shi kuma nuna baƙin cikin jimamin kashe Sir Abubakar Tafawa Balewa shine akan yi 30 second silent kafin a wuce. Yawwa, kaman can wajen da kuke gani, wancan wajen waje ne na saukan baƙi. In sun zo za su zauna su ci abinci, su yi sallah kamar masallacin su. Nan bayan gidan maza ne, can wajen bayan gidan mata ne, wanda aka tanadarwa baƙi musamman don su. Kamar nan za ku ga an rubuta Tafawa Balewa, an rubuta da kaman abu nan tutar Najeriya haka. To yawanci a nan in baƙin suka zo sukan tsaya su girmama wannan waje da aka yi rubutu.